你好，我是 Haris，我今天来帮你会说汉语。 Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani, sunana Harisu Ahmad, wanda kuka san shi a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. Mun kara kawo dawo muku ne a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel don gudanar muku da wannan lesson wanda aka saba yi a cikin wannan tasha. Za mu ci gaba kuma da koyar da ku. A yau lesson namu ya tashi ne akan kaman baba hakan nan, kana son ka tambaye shi yanzu wani lokaci ne, ko kuma yaya sunan shi, ko kuma yaya sunanka. So yau za mu yi ƙoƙari mu gani mun koyar da kai. Kaman kai ya sunana, ko kuma ya sunanka, ko kuma shi ya sunan shi. Kar ku manta, a lesson namu na gaba, lesson namu na baya na koyar da ku yanda ake kira da kai, ake kira da ni, ake kira da su, ko kuma ake kira da shi. Idan ka ji an ce maka kai, wato shine ni kenan. Ka ji aka ce maka ni kuma shine ake kira da wo. Wo shine ni. Kai, kamar yanzu ni zan ce kai, zan ce maka ni ne. Kamar kai zaka kira kanka, zaka ce wo. Kamar kai zaka kira ni, zaka ce ni. Idan ka ji ka ce ni, wato ni kenan. In ni ma na ce ni, wato kai kenan. In ka ji na ce wo, wato ni kenan. In na ji kai ma ka ce wo, wato kai kenan. Idan ka ji na ce ta, wato shi kenan. Idan ka ji shi ma ya ce ta, wato ni kenan. Idan ka ji ya ce ta, wato ko kuma kai kenan. So abin da ake nufi da ni shine kai, wo shine ni, ni shine kamar ka ce min ni, wato shine ni kenan. Wo kamar kai kenan, ka ce wo, wato shine kai kenan. Ni wato kamar kana magana da ni kenan. Kamar kana magana da ni zaka ce ni, ka ji ni. Kamar ni ina son maka magana zan ce kai ma ni. Kamar kana son ka mishi magana zaka ce ta, ta. So abin da ake nufi da shi kenan. Na san dai na gaya muku, amma ina so a wannan abubuwa, so ya kamata ce in ƙara, don dole zan yi amfani da su in ƙara yin muku wasu abubuwa da su misalai haka da yawa da harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Masu sauraron mu, sai ku buɗe kunnen ku sosai ku koya wannan harshe na yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Ni dai na san wannan yare dai in dai kun sa kanku ba wani mai wahala ne ba, za ku iya yi. Ko ba haka ba? An san dai Chinese language yana da wahala sosai, amma kuma da zaran ka fara fahimtar shi za ka ga sauƙi ne, duk abin da ana faɗa za ka dinga jin shi sauƙi ne. Ba nan ba tare da ɓata lokaci ba kan cika ku da surutu, ko da yake ba surutu ba ne, ina ƙoƙari in fahimtar da ku ne da za ku gane sosai. Kamar yanzu na ce maka baba ni hao, baba ni hao, ko kuma a sa misali yanzu na ce maka ni hao, ni hao, wato ni hao yaya kake, ni hao yaya kake. Ka fahimta? Ni hao yaya kake. In da ka miyar masa da amsa za ka ce wo hen hao she she, ko kuma za ka iya ce wo hen hao. Idan ka ji aka ce maka wo hen hao, ni ina lafiya. Duk abin da ka ji aka ce maka she she, wato na gode. Abin da ake nufi da she she kenan. So to kamar yanzu na ce, kamar yanzu ka tambaye ni, kamar yanzu na tambaye ka ni hao, ni hao yaya kake? So za ka ce wo hen hao she she, ina lafiya na gode. Wato abin da ake nufi da wo wato shine kai kenan. Hen hao ina lafiya. Hen hao wato ina sosai. Ka fahimta? Hao wato shine mai kyau kenan. So to idan aka haɗa da yaren China shine zai ba da wo hen hao she she. Wo hen hao she she kuma shine na gode. Wo hen hao she she. Ni hao, wo hen hao she she. Ka gane? Ta, ta, aka ce maka ta da menzu sho shima. Ta da menzu sho shima. Ta da menzu sho shima. Wato mene kenan nake nufi?
Abin da yana nufi da 他 wato shi kenan. 他 shi, 名字. In ka duk inda ka je aka ce maka 名字, wato shine sunan shi. 名字 sunan shi. Sunan shi, sunan shi shine 他的名字, 他的名字, sunan shi. Cho shinma, cho shinma, cho shinma, ya ake kiran shi? Sunan shi yaya ake kira? Shine 他的名字叫什么? Da fatan kun gane wannan. 你们的名字叫什么? Yaya sunanku yake? 我们的名字叫 Harisu ko kuma 我们的名字叫 da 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 sunanku dai haka za ku iya kira duka gaba ɗaya. So abin da ake kira, abin da ake nufi da shi kenan. 你们, 我们, 他们, 我们, 他们, 我, 你, 他们, 我, 你, 我 shine ni kenan. 你 shine kai, 他们 shine su. So abin da ake nufi da su kenan. Kamar yanzu, 爸爸你好, 爸爸你好 shine ana nufi da baba yaya kake. Baba wato ko a ina shi wannan in dai da yaren China ne shi ma ana kiran shi baba kamar yadda mu muke amfani da baba. 爸爸你好, baba yaya kake? Kamar kana son ka mishi gaisuwa na daraja za ka ce 爸爸你们好, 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 baba yaya kake? Baba yaya kake? Shi kuma yana so ya ce maka, yana son ya responding maka ya baka amsa zai ce 男孩子, 男孩子. Abin da muka faɗa a wancan lesson namu, 男孩子 shine yaro kenan. 男孩子我很好，谢谢。男孩子我很好，谢谢。Yaro ina lafiya, na gode. 你叫什么名字？你叫什么名字？ Yaya sunanka? 你叫什么名字？ Yaya sunanka? Za ka iya, sai ka ce 我叫 Adam, 你呢？我叫 Adam, 你呢？ Sunana Adam, kai fa? 我叫 Adam, 你呢？ Sunana Adam, kai fa? 我叫 Ahmad. 我叫 Ahmad. 不好意思，请问下现在几点？不好意思，请问下现在几点？ Ka yi haƙuri, yanzu ƙarfe nawa ne? 不好, wato 不好意思 shine I'm sorry. 请问下 please. 现在 shine yanzu. 请问下 shine ka yi haƙuri. 现在 shine yanzu. 几点 wani lokaci ne, ko kuma meye ne lokaci. 不好意思，请问下现在几点了？不好意思，现在 ina, 不好意思，请问下现在几点了？不好意思 shine ka yi haƙuri. Understand? 请 shi ma please. 问下 ina tambaya. 现在 yanzu, 几点了？现在几点？ Yanzu wani lokaci ne? 不好意思，请问下现在几点？ Ka yi haƙuri, yanzu wani lokaci ne? Abin da ake nufi da shi kenan. Meye ne time shine 不好意思，请问下现在几点？ Kamar yanzu na zo na same ka haka zan iya, kamar teacher na haka zan ce 老师不好意思，请问下现在几点了？ Abin da ake nufi da shi shine ka ji aka ce maka 老师 shine teacher kenan. Teacher, ka yi haƙuri don Allah ina tambaya ne yanzu wani lokaci ne. Shine 老师不好意思，请问下现在几点了？
老师不好意思，请问一下现在几点了？ Yanzu ka yi haƙuri, 老师 shine ana nufi da teacher, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, dan Allah ina tambaya ne yanzu wani lokaci ne. Shine 老师不好意思，请问一下现在几点了？ Abin da ake amfani da shi kenan. So kamar yanzu kai ma kana son ka responding yanzu, kamar a matsayina na teacher kenan, kana tambaya na 老师请问老师不好意思，请问一下现在几点了？ So ni kuma zan iya ce maka 现在3点了，现在3点了，现在3点了。 Wato abin da ake nufi da 现在 wato yanzu, 3点了 wato ƙarfe 3 ne. Yanzu ƙarfe 3 ne. 你来干什么？你来干什么？你来干什么? Abin da ake nufi da 你来干什么 ko kuma 你来做什么, ka zo yin mene? Abin da ake nufi da 你来做什么 wato ka zo yin mene? So ka zo yin mene, kai mene ya kamata ce kai ka gaya musu? So za ka iya ce 我来看一个人，我打电话给他，他说他在他在大学。Wato abin da ake nufi da 大学 wato shine yana nan a university. 大学 wato ana nufi da yana nan a university. Na kira wani, na zo wurin wani gaye ne kuma na kira shi a waya, ya ce min yana nan a makaranta, a university. So abin da ake nufi da shi kenan. 你来做什么？你来做什么？我来看一个人，我打电话给他，他说在大学。 Wai na kira shi, na tambaye shi, ya ce min yana nan a makaranta. Oh, 他的名字用说什么？他的名字用说什么？他的名字用说什么? Yana using wani suna ne? Shine 他的名字用说什么? Yana using da wani suna ne? 他在用说 Adam, yana amfani da suna Adam ne. 他在用说 Adam, yana amfani da suna Adam ne. A masu sauraron mu, mun kawo muku ƙarshen wannan mako ne a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. A kuma kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku mana liking, kuma za ku iya mana comment ku tambaye mu abubuwa daban-daban ta harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. 再见。